Ba. Saboda ni wannan fim ɗin kawai Allah ne yasa yana daga cikin rubutun ƙaddara ta, kawai na buɗe ido na ganna ina yin sa. In ka ce da ni me ya burge ni, ba zan gaya maka ba. Dan wani zai ce dan in zo nema in ba da gudunmawa, faɗakarwa, harshen Hausa, wane ne, ni babu ɗaya a ciki. Kuma dai sanda aka tsiri fim ma bai taɓa burge ni ba, ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikinsa ba. Saboda haka Allah ya nufe ni kuma na gode masa da nake yi yadda ya kamata. Nufi ne na Allah kawai. Mu fa dan a duniya muke tanyar, amma akwai abubuwa da ake yi a gefe. Wallahi azimu, wani abin da ake yi a wani loko ko a wani ɓangaren, na rantse da girman Allah, producer bai isa ya wannan labarin a fim ɗinsa ba. Wallahi idan ya kuskure ya yi shi, sai ya haddasa fitina. Abin da ake a bayan fage, amma mu da yake mu ake gani a kwalba, mu ne komai yake a kanmu. A'a, ai kuma duk mutumin da yake musulmi ai ya san menene na ka'ida ta musulunci. Ni yanzu mutum ma ya zo ya ce ai zan aure ki, babu komai, ki ci gaba da fim ɗinki, ni na san ba ma ƙaunata yake ba, wallahi ba zan aure shi ba. Babu dalili. Zan yi aure don in zauna a ɗaki in ci gaba da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda shekaru suka miƙa yanzu ba lallai a maimaita wanda aka yi a baya ba.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini, wato Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma taurarin fina-finan Hausa. Tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, mawaƙa da masu tace hoto da ma dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. A yau mun samu nasarar gayyato muku wata fitacciya kuma shahararriya wacce ta daɗe ana damawa da ita, aka ci jiya da ita, yau ma kuma gashi ana ci da ita, wato Hajiya Zulai Bebeji.
Masha Allah.
Hajiya, kina daga cikin iyaye mata a masana'antar shirya fina-finai waɗanda suke da tsananin kamewa da nutsuwa. So amma kwanan nan, ko in ce a 'yan shekarun nan, sai aka ga kina yawan fitowa a irin masifaffiya ko a wani mai bin bokaye da sauransu. Me ya faru kika canza?
Da farko dai baka ce in gabatar da kaina ba, to ni yanzu zan gabatar da kaina. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda yake, sunana Hajiya Zulai Abdullahi Aliyu Bebeji. Jaruma, kamar yadda ya bayani, mai takarar ɗan uwa a wannan masana'anta tamu mai farin jini, wato Kannywood, kuma producer wacce nake da kamfanin Bebeji Film Production. Masha Allah, ina jin ka.
So, masha Allah. Ki ba mu amsa tambayar da na yi miki na dalilin canzawarki a role ɗin da yake takawa, wanda a baya role ɗin da yake hawa ya yi daidai da rayuwarki ta zahiri na nutsuwa da kamala da kamewa, tunda kowa ya san ki ya san ki da wannan halayen. To kwatsam sai aka ga kin canza, kin dawo kina fitowa a wata a birkice, gashi nan dai kala-kala.
To, falillahi alhamdu, kamar yadda ka ce, ai fim ne, shi kuma acting shi ne cikar jarumi, ya zama inda duk aka juya shi a same shi. Ko wancan lokacin da kake cewa ba a sanni akan wannan ba, ina yi. Kawai dai wannan ɗin da aka fi ɗora ni a kai shi ne ya rinjayi wancan. A baya na yi wannan don har na yi shura a kansa, har an min magana a kan shi, wani fim na Atete, wato Ki Je Kya Gani.
Ni Je Ki Kya Gani.
Wai ko Ki Je Kya Gani? A'a, Ki Je Kya Gani. Ki Je Kya Gani. Yauwa, ni ce babar Adamu yana ƙarami, wanda nake zuwa in karɓo asiri da Ladi Mutuka Raba muka yi wannan, nake zuwa in yaryaɗa mata magani a ƙofar ɗakinta. Maimakon ta tsallaka, ɗana kuma baya ji, sai ya zo ya tsallaka, sai in zo in ce ka tsallaka, to wannan ka tsallaka ɗin har an dinga kirana da ka tsallaka. Ina jin Ki Je Kya Ganin nan Mun yi shi wajen ko 16 ne, tsakanin 15 da 16. To bayan nan na yi kwatankwacin wannan taka rawar na masifa a fim ɗin Sammaci, wani fim na su Yusuf ɗan Kundalo. Sammaci Nijar ma muka je muka yi shi ya mai. Shi ma nake sawa 'yan daba su je su kama yarinyar da 'yata dai ake so, Fati Washa, Sadiq Sani Sadiq. Sai suke tafiya wannan yawon menene za a yi baiko ko sa rana a tafi wani gari, suka tafi Nijar. Yana da Nijar sai ya ga 'yan Nijar, wato Humaira kenan. Wannan wacce ta Aisha Humaira ɗin nan. Sai yake ganin ta yake son ta, mu kuma mun bi bayan su kawai sai muka tare ya canza salo. Ya daina son 'yata ya kama waccan yarinyar. To a nan nake sa 'yan daba su je su kama ta. Wato wata kalma da na faɗa sai da ya sai aure ya ce ya ɗan ƙara maimaita kalmar nan. Wai na ce an ce sun ce za su yi mata, za su yi raping ɗinta kafin su yi mata abin duk da za su yi mata. Sai ita ‘yar ta sai ta ma gaskiya ciwon ya mace na ya mace ne, dan Allah kar su keta mata haddi. Na ce kiran Allah gafara, ko wanda za shi kiyama zafin rana menene? To ka gani, to amma da ike wannan din nafi ba a gane wancan, ba a gane ina irin wannan character ɗin ba ko sai akan kishiyar nan tawa.
Eh, kafin kishiyata ni kaina na san fim ɗin da kika yi na Baffa Gaida to a masifaffiya, amma ba a matsafiya ko tsatsuba tsatsuba ba.
Yawwa. Bai Tsatsaba tsatsaba gaskiya kan ana tsatsaba gaskiya.
To a yanzu da a wace rawa kika fi jin daɗin taka, ki fito a Salaha ko kuma kin fi son na tsatsuba tsatsuban, wanne ya fi miki daɗi?
To ni dai gaskiyar magana mutum baya yaban kansa, amma in jarumi ya kai jarumi, acting ya kama jikinsa, wallahi duk wanda zan yi ni ji nake kawai gaske nake. Ni duk acting ɗina da nake ko kawai ni kamar gaske nake yi. In na tafi a mai wannan boka bokan da gidan tsafi tsafin nan, kaga dai ba saba mutum ya ba, amma tun da acting ne ni kawai yi nake kamar gaske. Sai kaga wannan season 5 ɗin, in kaga wahalar da kaiwa da komowa da yawo da wuta a jaka, wai abin nan ɗan da aka bani da yake hayaƙi. Na rantse da Allah in kaga wahalar da aka sha, amma ni ba na jin komai, ni ji nake kawai gaske ne, kowanne ina jin daɗin sa. Ka bani kuma na tausayi na uwa irin uku sau uku yadda ake kukan nan, ko da yake gaskiya irin na tausayin yana shiga jiki sosai, shi ma zan yi kuka kamar gaske. Labarin nake bayarwa a hirar da aka yi da ni, aka yi magana akan uku, kawai sai na rikicewa mai hirar na kawo masa kuka. Ya ce to fa ikon Allah, to Allah ka samu dace.
To a baya ko kuma in ce akwai ƙawarki Hajiya Sadiya, wato sabuwar daɗin kowa. So kwatsam sai muka ji labarin cewa ba kwa shiri, kun yi rikici, gashi gashi nan gashi nan dai. Me ya faru?
Da ni da Hajiya Sabuwa?
Ke da Hajiya Sadiya.
Hajiya Sadiya?
Eh.
Wai fa ina aka samu wannan labarin?
Dai gashi mun ji shi.
Ka ji wani ƙirƙirarren labari. Ban san wannan zancen ba. Ka san Allah ban san wannan zancen ba. Ni ba wata a iyaye jaruman nan da zan ce mun taɓa wani ɗanyen ganye da ita irin ko da yaushen nan ana tare kuma a ce an zo an samu matsala. Gaskiya a tarihin tun farkon fara fim ɗina ni ba a taɓa haka da ni ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa na shigo wannan masana'anta kusan 2001 to 2. Kaga aƙalla ba a ƙasar ba shekara 20 da wani abu, har dai da na yi mata tafiyar kusan shekara 10 ne ko shekara 9. To ni dai har na tafi na dawo, kuma wa'anda muka saba zama da su kafin tafiya ta, kaga a cikin shekaru na ka kwashe shekara 20 da ya kake. To ko a wannan lokacin wa'anda muka yi rayuwa da su da zuwa tafiyata da dawowata, wallahi muna ci gaba da mu'amalar mu. Don wallahi ɗaya daga ciki tun zamanin zaman fasaha muka yi rayuwa da ita, ita ce wacce ba mu taɓa rabuwa ba sai da ikon Allah ya karɓi numfashinta. Ni ba a taɓa rigima.
Wace ce wannan?
Wata Hajiya Hadiza mutuniyar Rimin Kebe ce. Mun yi zaman fasaha da ita, ta ɗan kai ta komo, ta kai ta komo, to amma ka san shi al'amarin nasibi ne, sai ya zama bata tafi yadda ya kamata ba, ba kowa ba ne ya santa. Dan bayan tafiya ta tana ta yi tana ta yi da abin bai bata ɗan haƙura, da na dawo tana jin na fara na fara, ita ma ta dawo. Wasu abubuwan ma ni nake sa aka in dai kai casting ɗina kana nema zan ce to ga wance a saka ta. To mun yi ta yi mun yi ta yi, wallahi ko sanda ba ta da lafiya in ka ga yadda na kai na komo ta za ka yi uwata ce ta jini.
Ni ban taɓa samun matsala da wani mahaluki ba.
A cikin industry wace ce babbar ƙawarki?
Wannan matar da Allah ya wa rasuwa ita ce ta yi haƙuri da ni, saboda ka san wani ba zai daurewa yau ya zo gidanka, gobe ya zo gidanka, ya kira ka a waya, kai baka samu lokaci ka kira shi ba, kai baka je ba, kaga wani cewa zai na gaji. To bata taɓa gajiya ba, za ta zo gidanmu, za ta zo, za ta zo, in na samu dama in je, in ta so wani lokacin da azumi, dan Allah dan Annabi Hajiya Zulai ki zo ki sha ruwa a gidana, in ɗauki ‘yata in je. Yanzu haka da ‘yarta da ‘yata haka suke, kuma yaran tun suna ‘yan yayayyu tare muke da su, mun yi ƙaunar juna kuma saboda Allah. Ina fatan yadda muka rayu a nan Ubangiji Allah ya datar da mu mu kasance a gidan tsira, gidan rahama.
Amin summa amin. So akwai a lokacin da kika shigo industry, da wane fim kika fara?
Walillahi alhamdu, ana yi min tambaya akan wannan ko ban taɓa gushewa ba, wannan amsar ita nake bayarwa. Fim ɗina na farko shine fim ɗin Ƙudura. Kuma duk sanda na tuno da Ƙudura ina tuno da abokanan da muka taka rawa da su a wannan fim, kuma ina ambato su kuma ambato na alkhairi, ana musu kuma addu'a ta alkhairi. A cikin fim ɗinmu na Ƙudura, darakta Oga Tijjani Ibrahim ya koma ga Allah, Allah ya rahama masa. Furodusan fim ɗin Tijjani Paris, ɗan uwan wannan Rabi'u Zakin ne, yayansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi ma ya rasu. Jaruman da muka taka rawa da su akwai Hauwa Ali Dodo, akwai Hajiya Amina Garba wato Mama Dimba, akwai Zulkifli Muhammad, akwai Aminu Kwai Abaka, Aminu Ali, akwai Ahmad S. Nuhu. Kaga duk sun riga mu sun koma ga Allah. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya rahama musu, Allah ya kyauta namu zuwan. Shine fim ɗina na farko na fito da ni da Sani Musa Mai Iska, shine mijina.
Amin summa. Daga farawarki zuwa wannan lokacin, kin yi fina-finai aƙalla guda nawa?
To, ni dai bayan dawowata wancan shine muka fara 2002, yauwa shekara ta 2002. To a bayansa akwai ɗan background hakan nan, ɗan zaman kotu, ɗan kaza kaza haka, to baya cikin lissafi na. Na zo na tafi, bayan na dawo sai na dawo 2011 ɗin nan. Kaga tsakanin wancan da wannan kusan shekara 10. To a bayan dawowata na fara da wani fim na kamfanin Mahi na wannan Ismail Khalil Ja'in, wani Ba'asi. Bayan Ba'asi sai muka zo muka yi Ƙara'i, muka zo muka yi Ibro Ɗan Zamani, muka zo muka yi Marainiya, yauwa muka zo muka yi Wani Gari. To a lokacin dan a ƙaton script ɗin Wani Gari a bayansa sai nake ta shigarwa, in rubuta, in rubuta, in rubuta. Daga 11 zuwa 15 na rubuta fim ɗin da na fito kusan guda 150.
Kin fito a
To daga 15 zuwa yanzu ni ban ƙara aje wani record ba. Kaga Allah masani.
A cikin fina-finan da kika yi gaba ɗaya wanne kika fi so? Wanne ne bakandamiyarki?
To bakandamiya ta fim ɗina, ai so so ne son kai yafi. Fim ɗina da na yi producing nawa ne na kamfani na, labari na ne, ni na ɗauki nauyi, ni ne kaza, ni ne kaza, shine fim ɗin Attajira. Shi na fi so magana ta Allah.
A wace shekara kika fitar da wannan fim ɗin mai suna Attajira?
Attajira 20, ina ga 21 ne muka yi shi, yanzu ma muna 23 ko? Eh, 21 ne gaskiya ne, shekara 2 kenan da yinsa.
To da kika fara producing har yanzu ba a sake jin kin sake wani shirya wani fim ɗin ba daga guda ɗaya. Shin leƙa kika ga wajen da tsayi da zurfi kika kasa kika gudu ko kuma ya me ya faru?
Albishirinka. Albishirinka, albishirinka, bi ni sannu a hankali zance muke. Ni tun 13 nake producing, 2013, shekara ta 2 da dawowa. Akwai fim Mai Goro a lokacin da nake yi, wanda na ba aiki da kamfaninsa yake yi. Kawai zan fito in yi acting bakina na ba ma wanda isa ina da wani hannu a cikin labarin. Abin da yasa kenan na fi son Attajira, saboda shi ne na riƙe shi a hannuna, ni na ba da idea, ni na riƙe, ni ne producing, ni ne komai da komai. Shi yasa sai na fi faɗa Attajira. Amma na yi Mai Goro 2013, mun zo mun yi wani fim Mahaifiyarmu, shi ma namu ne amma ba da sunan kamfani na ba, shi ma da kamfanin Mahi aka yi, Ismail Khalil Ja'in. Yauwa mun zo mun yi wani Ɗan Zaman Ɗaki, shi ma kusan komai a hannuna yake, amma sai na danƙa ragamar producing ɗin a hannun Auwalu Uba Kwakwatawa.
Shi ma sai aka yi da sunan kamfanin Kwakwatawa. To saboda wannan ni na riƙe a sanadinsa na buɗe kamfani na ne kaza ne kaza, shi yasa duk sanda ka taɓa ni zan ce attajira. Amma a yanzu haka akwai labarurruka guda ɗaya, biyu, ba zan faɗi suna ba ka a yi min satar fasaha. Ɗaya, biyu, uku, da kuma wani gagarumi da nake sa rai zan yi shi a kan harkar siyasa.
Tsakanin producing da kuma acting, wanne kika fi cin ribarsa?
To, ai shi ka san abin sa'a ne. Abin sa'a ne. Idan kai acting, acting kawai kai kamar shi komai riba ne kawai. Shi ko wancan sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka sa wannan, ka sa wannan, ƙarfinka, kuɗinka, jikinka, kaza, kaza, kaza. To shi yasa haka haka suke. Idan ka ɗora a sikeli kusan nauyin zai iya zuwa ɗaya, tunda abin Allah shi ya san inda dacen yake. Zai iya zuwa ɗaya, zai iya zuwa wani ya rinjayi wani. Acting ya iya rinjayar producing, producing ya iya rinjayar acting. Kowanne zai iya faruwa a ciki.
Ana batun kantawaye a industry. Kusan duk sababbi ana yi musu. Shin ke ma an taɓa yi miki kantawaye?
To ni wallahi da ake ta faɗan kalmar nan kantawaye, kantawaye. Ni tambaya ma ne na ce meye ne wannan kantawayen ne da ake ta faɗi ne? Ni har yanzu ban fa san menene asalin cikakken abin da ake nufi ma da kantawaye ba a harkar fim. Ka ji wata sabuwar ko?
Wane abinci kika fi jin daɗi?
To ai ka gani ni ta gargajiya ce. Ni tun tashi na in kana son ka ga ina ce ina ƙara sassauta zani, tuwo na samu kowane iri, na dawa ne, na masara ne, na shinkafa ne. Walillahi alhamdu ni tuwo a rayuwa ya yi min.
Sutura fa, wace iri kika fi so?
Kayanmu na gargajiya mana, irin atamfa. In na ɗan canza ƴar shadda ko ɗan lace.
A cikin makonnin da suka gabata, akwai 'yar uwarku Kyauta Dillaliya, Fatina yake nan, wacce ta fito ta yi magana wacce ta tada hazo.
Haka ne.
Ta ce ta yi nadamar shiga film industry. Shin ke ma kin taɓa yin nadama shiga ko kuma ya abin yake?
To, shi ra'ayi ne, in ji masu magana suka ce ra'ayi wai cin biredi da aidin. Kowa da irin ra'ayinsa. Ni ba wani nadama saboda alƙalamin ƙudura na Ubangiji tun bawa yana ciki an gama rubutu a kansa. To duk inda bawa ya tsinci kansa kawai ya ɗaga hannu ya gode wa Allah. Babu wani nadama a cikin wannan al'amari. Allah ne ya nufe ni nake yi, kuma ina cikin mutuncina, ina cikin suturata. Ba wanda zai ganni ya nuna yatsa ya ce waccan matar ba ta da mutunci. Ba wanda zai ganni ya ce waccan matar wani guri da ake wani abu na rashin mutunci. Sai na ganta a gurin, abin ya ban mamaki, babu shi. Wanda ma ni zai min sharri in dai ba a yi shi can a wani gefe ban sani ba, saboda abin da baka sani ba baka san shi ba. Amma dai wanda ma zai min sharri ni Allah ba zai bashi iko ya min sharri ba, saboda maganin kada a yi kar a fara. Kana taka tsantsan kuma kana miƙa Allah lamarinka, kana tare da Allah. Yawwa.
Kusan duk jarumai da yawa da suke ɗaukaka ana cewa ai sai sun bi malamai, sai sun bi bokaye, sai sun yi kaza, sun bi kaza. Shin ya kike kallon wannan al'amarin?
Shi ne kamar yadda na gaya maka, kowa da yadda yake ɗauka al'amarinsa, kowa da irin ra'ayinsa a rayuwa. Ba sai fim ba, wani da ya fita ya je unguwa sai ya je an bi mai sawu da alheri a ciki ko babu. Kaga ba sai fim ba. Saboda haka ni kuma wannan abubuwan Allah shine shaida. Ban faɗa wai don in wanke kaina ba. Ni da sai na yi wannan abubuwan ma da ban yi fim ɗin ba. Saboda ni wannan fim ɗin kawai Allah ne ya sa yana daga cikin rubutun ƙaddarata, kawai na buɗe ido na ganni ina yin sa. In ka ce da ni me ya burge ni ba zan gaya maka ba. Dan wani zai ce dan in zo nema in ba da gudunmawa, faɗakarwa, harshen Hausa, wane ne, ni babu ɗaya a ciki. Kuma ni sanda aka tsiri fim ma bai taɓa burge ni ba, ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikinsa ba. Saboda haka Allah ya nufe ni kuma na gode masa da nake yi yadda ya kamata. Nufi ne na Allah kawai.
Shin ke an taɓa jifan ki a tsakanin abokan aikinki?
Jifa, ɗauki dutse a jefa?
Jifa na ƙulumboto da shige-shige wannan.
Ka ji ka.
To ya bawa zai san wannan abu? Baka ji abun wannan abun da kake nufi da kace jifa ni an kace jifa an ce an ɗauki dutse an jefa. Baka ji in wannan kulumboto da ake abu ne da ake cewa sirri. Shi mai yin bai san yayi wun ba in yayi. Kai da aka yi baka san ta ina zai bullo ba. Mu kullum neman hirji muke da dukkan wani mugun ji da na gani da wani mugun alkaba'i. Ni ba zan taɓa ɗorar da cewa an taɓa min wani abu ba. Allah shi ne shahidi a tsakanin bayansa. Yawwa.
Ku 'yan fim ba ku yarda, har yanzu ba ku yarda cewa kuna ɓata tarbiyya ba. Amma kuma a tsakanin 'yan fim, musamman matasa, matasa mata da wasu daga cikin mazan ma, suna yin wasu abubuwa da ba su da alaƙa da tarbiyya kwata-kwata. Shin a matsayinku na iyaye ba kwa iya musu faɗa ne ko ba ku ɗauke su a matsayin 'ya'ya ba ne duk da kuna fitowa a matsayin iyayensu a cikin fim?
Kai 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 kai, alhamdulillah, masha Allah. To ai shi ɗa na kowa ne. Kuma matar da ta kai kamar matsayi irin nawa, ko bata haihu ba, ko bata haihu ba, ta ga ɗa wanda yake ya kai matsayin da ta kai matsayin da ya kamata a ce ta haife shi, ta ga yayi ba daidai ba, za ta iya faɗakar da shi, ta nuna masa abin da yake ba daidai ba ne. Abin da mutane suke yi wani lokacin ana ɗan yi mana rashin adalci. Duk abin da yake tafiya a rayuwa guda biyu ne. A gaba ɗayan al'amarin rayuwa abu biyu ne yake tafiya, da na gari da na banza, da mai kyau da mara kyau. Saboda haka zancen ɓata tarbiyya ba fim ba ne. Ana cewa wai mu ba mu yarda ba, ba ƙin yarda ba ne. Sai ka ga dama, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Idan cikin dubu za a shiga a lalace, tarbiyyarka da ka taso da ita daga gidanku da ita za ka ɗore. Duk wanda ka ga ya zubar ya kama wata, to dama wallahi bai kama abin arziki ba. Ina tabbatar maka. Kuma akwai 'ya'ya da mun ɗauke su mu 'ya'ya ne, su ma sun yarda mu iyayensu ne. Muna nuna musu kaza bai yi ba, ku bari, kaza shi ne. Kuma wasu za ka ga sun yarda abin da muka yi musu sun burge, mun burge su har a ci gaba ana yin zumunci. To ya za ka yi? Ai abin ne da yawa, abin da yawa. Ka gani? Saboda wani ma ba za ki taɓa haɗuwa da shi ba. Wanda dai ka haɗu da shi za ka iya daidai ƙoƙarinka a kansa. Wani kuma idan ya riga ya taho da al'amarinsa ba yadda za ka yi ka sauke shi daga kai. Wani fa ba a fim yake zuwa ya tsinci abu ba, da kayansa yake shigowa. To ya za ka yi da mutum? Kawai dai wannan al'amari mu kullum addu'a muke, Allah ya shirya. Kuma mutane da suke ƙalubalanta suke ce mana kaza kaza, Ubangiji Allah ya sa a riƙa gane yadda tafiya al'amarin nan take. Mu fa dan a duniya muke tanyar. Amma akwai abubuwa da ake yi a gefe, wallahi azimu wani abin da ake yi a wani loko ko a wani ɓangaren, na rantse da girman Allah producer bai isa ya wannan labarin a fim ɗinsa ba. Wallahi idan ya kuskure ya yi shi sai ya haddasa fitina. Abin da ake a bayan fage, amma mu da yake mu ake gani a kwalba, mu ne komai yake a kanmu. Allah dai ka ganar da waɗanda ba su gane ba. Allah ka ganar da mu baki ɗaya.
Ana zargin ku cewa idan kun je ɗaukar fim wai ana haɗa maza da mata a ɗaki ɗaya su kwana.
Allah sarki.
Meye gaskiyar magana?
To, shi yasa ni dai da ka ganni nan idan an je wajen aiki kamar yadda ake ɗan yin ɗan zamekin ɗin nan, to ga mu fa, ga mu, ga gurin da ake ɗaukar kaza, ga gurin da ake ɗaukar kaza. Me ya amfanin wannan? Saboda mutane su ɗan fahimci idan aka ganki a ɗaki ko kin shiga ɗaki kin zauna ko kin zauna a bakin gado da wani kuna magana, to fa ba ke kaɗai ba ce. Duk tsiya ba zai yiwu a yi wannan abun a ƙarƙashin ƙasa da mutum biyar ba. Ke dai ga kin ga wanda kuke zaunan, dole ga mai kyamara a gabanki, dole ga mai samun mai ɗaukar magana, dole ga continuity wanda zai ce kaza za ku faɗa, dole ga darakta a bayansa. Yawwa, muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi. To amma wanda yake ganin laifinka, kamar magana ce da ake faɗa, wanda fa yake jin haushin ka ya tsane ka baya ƙaunar ka, ruwa za ka taka ya ce ka tada ƙura. Yawwa.
Yaya batun aure?
Eh, babu.
Kina sa ran yi nan gaba?
To ai mu 'ya'yan aure ne, ina tabbatar ma yanzu idan ka ruɓa shekaru na, shekarun da na yi a bayan na yi aure sun ninka na kafin in yi aure kamar kusan uku. Dan ni tun ina 'yar shekara 13 aka yi min aure. Ina jin ban haɗa shekara 20 ba sai da 'ya'ya biyu. To kaga kwa ɗan aure ai ba zai ƙi aure ba, kuma ko yanzu ya zo maraba.
Yanzu idan kika samu miji, Kika yi aure. Shin za ki ci gaba da fim ne ko kuma za ki ajiye fim ɗin ki je ki zaman aure ne?
A'a, ai kuma duk mutumin da yake musulmi ai ya san menene na ƙa'ida ta musulunci. Ni yanzu mutum ma ya zo ya ce ai zan aure ki, babu komai, ki ci gaba da fim ɗinki, ni na san ba ma ƙaunata yake ba, wallahi ba zan aure shi ba. Babu dalili. Zan yi aure don in zauna a ɗaki in ci gaba da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda shekaru suka miƙa yanzu ba lallai a maimaita wanda aka yi a baya ba. A yi fatan a sadu da Allah lafiya. Yaushe ne kuma zan yi aure na yi don in huta, in samu nutsuwa, in yi ibada abin kuma in ce sai na tafi na yi fim? Kowa da ra'ayinsa, amma ni ba ra'ayina ba ne wannan.
To amma akwai wasu daga cikin jarumai da suke cewa ai fim kamar aikin gwamnati ne, kamar koyarwa, kamar aikin asibiti da sauransu. Saboda haka yanda ma'aikata suke fita su yi aiki ko mata suke fita su yi kasuwanci, su ma za su fita su yi fim haka.
Ba ɗaya ba ne. Kasuwanci da aiki na gwamnati, in kika aiki za ki koma ki zaman ki, ba wanda yake bibiyar ki, ba kyamara ake bin ki da ita ana ɗaukar ki ba. Aikin ki za ki je ki koma gida ki zaman ki. Malamin makaranta kin je kin yi rubuce rubucen ki kin gama kin dawo gida, ba bin ki ake da kyamara duniya na kallon ki ba. To me ya zafi shi ba wuta ba? Duk abubuwan rayuwa kuma shikenan sai in aure in ci gaba da fim. Ba na rena shi ba ne, ba na ɗauke shi a wulaƙance ba ne, irin kallon da mutane suke wa harkar ita ta sa ni ba zan yadda haka ta kasance a kaina ba. In yi aure in ci gaba da fim ba ra'ayina ba ne. Masha Allah.
Menene saƙonki na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, yadda muka fara harkar nan lafiya, Ubangiji Allah ka sa mu gama ta lafiya, salamun ƙaulin min Rabbi Rahimu. Masu ƙaunar mu, masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya da yabawarku. Wa'anda kuma suke ganin ana kuskure a cikin al'amarin nan, da Allah su yi haƙuri su dinga mana fahimta, su dinga mana fahimta. Mu ɗin nan musulmi ne, ‘ya'ya ne, haifan mu aka yi, mu ma mun haifa, komai da komai da yadda kake taƙama da rayuwa haka muke taƙama da ita, kowa da yadda aka tsara masa cin abincinsa. Saboda haka kuma ina kira a gare ku masoya masu ƙaunar mu, da Allah wannan rayuwar ba ita za a yi a gama ba, ko yau ko yanzu ne. Duk ran da Allah Ubangiji ya karɓi rai ka koma ga Allah, duk ran da masoyi ya ganka ko ya tuno da kai, muna bara addu'a, a taimaka a rinƙa mana addu'a da fata na alkhairi. Muna godiya da ƙauna, mun gode da yabawa.
Masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammalu har ya iso gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Zubairu M. Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum.